Za ku ji cewa 'yan ta'addan Jaish al-Adl sun sake kai hari a kudancin Iran, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar jami'in tsaro guda ɗaya. Taron Trump da Putin a birnin Alaska da ke Amurka ya ƙarƙare ba tare da yarjejeniya kan zaman lafiya a Ukraine ba. Jamus ta buƙaci tabbacin tsaro na gaskiya ga Ukraine kafin sulhu da Rasha. Gobara mai ƙarfi ta tashi a kudancin Lebanon wadda ta kai ga asarar kayan tarihi da ƙona dazuka. Gida Najeriya ta samu gagarumar nasarar kama shugabannin ƙungiyar Ansaru masu alaƙa da Al-Ƙa'ida a Najeriya. Xabi Alonso zai fara kakarsa da Real Madrid da wasan Osasuna a Bilbao. A yau muna 23 ga watan Safar shekarar 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 17 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiyya. Sunana Fatima Abdullahi Harun, ni ce zan karanto muku cikakkun labaran a daidai wannan lokaci. Za ku iya bibiyar labaran a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, TikTok, X da kuma Instagram duka a Nurul Haq News. Ko ku bibiye mu ta www.nurulhaqnews.com. Kanun labaran kuka saurara, yanzu sai ku gyara zama domin sauraron cikakkun labaran. Ƙungiyar ta'addanci a Iran mai suna Jaish al-Adl ta ɗauki alhakin kai harin bindiga kan jami'an tsaron Iran a yankin Sistan da Balochistan, wani yanki da ke kudu maso gabashin ƙasar wanda ke iyaka da ƙasar Pakistan. A cewar ƙungiyar, harin ya faru ne ranar Juma'a da yamma a wani fili a garin Iranshahr, inda suka yi musayar wuta da rundunar 'yan sandan ƙasar ta Iran. Rundunar 'yan sandan ta ƙaddamar da wani sumame domin daƙile harin, inda suka jikkata wasu daga cikin 'yan ta'addan, sai dai wani jami'i mai suna Sajan Mejo Ramin Sadiki ya rasa ransa a yayin fafatawar. Yankin Sistan da Baluchistan na daga cikin wuraren da ke yawan fuskantar hare-haren ta'addanci, musamman daga ƙungiyoyin da ake zargin suna da alaƙa da leƙen asirin ƙasashen waje. A birnin Alaska na Amurka kuwa, shugabannin ƙasashen Amurka da Rasha, Donald Trump da Vladimir Putin, sun gana a wani taro mai muhimmanci domin tattaunawa kan rikicin Ukraine, wanda ya kasance na farko tun bayan fara yaƙin Rasha da Ukraine. A yayin taron, Shugaba Putin ya bayyana cewa Rasha na da niyyar kawo ƙarshen yaƙin, amma yana buƙatar a magance manyan matsaloli da suka haddasa rikicin kafin a samu zaman lafiya mai ɗorewa. Har ila yau ya gargaɗi Ukraine da abokan ƙawancensu. Har ila yau ya gargaɗi Ukraine da abokan ƙawancensu a Turai su guji duk wani yunƙuri na kawo cikas ga wannan yunƙuri. Duk da cewa an nuna alamar tattaunawar mai kyau, amma babu wata yarjejeniya da aka cimma wacce za ta kawo ƙarshen wannan rikici mai tsawo na shekaru 3. Sai dai a gefe guda Trump ya ce an cimma wasu yarjejeniyoyi, amma akwai matsaloli masu muhimmanci da ba a warware ba. Da wannan masana ke kallon ganawar tarihin da cewa ba ta haifar da matsaya kan yaƙin Ukraine ba. Gwamnatin Jamus ta bayyana cewa wajibi ne a samar da cikakkun tabbacin tsaro ga Ukraine kafin a cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Rasha, biyo bayan ganawar shugabannin Amurka da Rasha, Donald Trump da Vladimir Putin, a birnin Anchorage da ke Alaska. Majiyoyi daga Berlin sun bayyana cewa Ukraine ba za ta amince da sulhu ba sai idan ta samu tabbaci na kare ikon ƙasarta da 'yancin mulkinta daga kowanne hatsari ko tsoma baki. Magana mai daɗi kaɗai ba za ta wadatar ba, musamman daga ɓangaren Rasha. Abin da ake buƙata shi ne tallafi na ainihi da zai tabbatar da tsaro, inji majiyar gwamnatin Jamus ɗin. A cikin wata sanarwa da shugabannin Turai suka fitar, sun goyi bayan ƙoƙarin Trump na inganta tattaunawar zaman lafiya da Rasha, tare da jaddada buƙatar Ukraine ta sami tabbacin tsaro marar yankewa domin kare cikakken ikon ƙasarta. Kazalika an bayyana cewa Jamus ce ta ƙirƙiri kundin da ya zama tushe ga matsayar Turai, domin tabbatar da cewa dukkan ƙasashen nahiyar suna aiki da juna tare da tsayawa tsayin daka wajen kare Ukraine. An bazama da gaggawa a kudancin Lebanon domin shawo kan wata gobara mai ƙarfi da ta tashi a dazukan yankin Jezzine, wacce ke barazana ga rayuka da dukiyoyi. Rahotanni daga kafafen yaɗa labarai na cikin gida sun tabbatar da cewa gobarar ta tashi ne tsakanin garuruwan Jezzine da Niha, inda ta lashe dazuka masu kauri da bishiyoyi na tarihi. Duk da cewa jami'an kashe gobara na ƙoƙarin hana yaɗuwar wutar tare da fatan shawo kanta cikin lokaci.
Har yanzu ba a gano musabbabin gobarar ba, sai dai ana danganta hakan da zazzafar rana da ke addabar yankin Gabas ta Tsakiya a 'yan kwanakin nan, wanda ke ƙara haifar da gobara a sassa daban-daban. A lokaci guda, kudancin Lebanon na fuskantar matsin lamba saboda hare-haren da Isra'ila ke kaiwa duk da yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma tun 27 ga Nuwamban shekarar 2024. Wannan rikici ya haddasa gobara da kuma salwantar rayuka har 281 tare da raunata wasu sama da 590, a cewar hukumomi. A gida Najeriya kuma, a jiya Asabar ne 16 ga Agustan shekarar 2025 hukumomin tsaron Najeriya suka samu nasarar kama wasu manyan mutane da ake zargin shugabannin ƙungiyar ta'addanci ne ta Ansaru, wadda ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida. Wannan nasara ta zo ne bayan wata gagarumar aiki na leƙen asiri da aka gudanar tsakanin watan Mayu zuwa Yuli. A cikin wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu ya fitar, an bayyana cewa an kama Mahmud Muhammad Usman, wanda aka fi sani da Abu Bara'a, da kuma Mahmud Al-Naijeri, wanda aka fi sani da Malam Mamuda. Sanarwar ta bayyana Abu Bara'a matsayin shugaban ƙungiyar Ansaru, kuma ana zarginsa da shirya hare-hare da garkuwa da mutane da dama a Najeriya. Sai kuma Malam Mamuda kuma shine mataimakinsa, wanda ya jagoranci wani reshe na ƙungiyar a yankin Kainji National Park, kuma an ce ya sami horo a Libya tsakanin shekarar 2013 zuwa shekarar 2015. An danganta su da hare-hare da dama, ciki har da harin gidan yari na Kuje a Abuja na shekarar 2022 da kuma sace-sacen mutane da dama, ciki har da wani injiniya ɗan ƙasar Faransa a Katsina da kuma sace magajin garin Daura a shekarar 2019. A ɓangaren wasanni kuma, Real Madrid za ta fara kakar La Liga ta shekarar 2025 zuwa shekarar 2026 da wasa da Osasuna a ranar 19 ga Agusta a filin Santiago Bernabeu. Wannan shi ne wasan farko da Xabi Alonso zai ja ragamar Los Blancos a gaban magoya baya tun bayan karɓar aikinsa a watan Mayu. Kafin haka, Alonso ya kai Madrid zuwa wasan kusa da na ƙarshe a gasar FIFA Club World Cup, amma yanzu matsin lambar La Liga ya dawo da shi saboda tsawaita kakar da suka yi a Amurka. Real Madrid ta nemi a ɗaga ranar wasanta, amma La Liga ta ƙi amincewa. Shugaban La Liga Javier Tebas ya ce ko PSG da Chelsea ba su canza ranar fara gasarsu. Shugaban La Liga Javier Tebas ya ce ko PSG da Chelsea ba su canza ranar fara gasarsu ba, don haka Real Madrid za su samu kwana 20 na shiri, hakan ya wadatar. Sabon kocin Osasuna Alessio Lisci Sabon kocin Osasuna Alessio Lisci ya goyi bayan ra'ayin, yana mai cewa Madrid za ta kasance cikin shiri duk da ƙarancin lokaci. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran safe. Ku kasance da mu misalin ƙarfe 8:30 na dare, za ku ji mu da wasu sabbin labaran. Za kuma ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, TikTok, X da kuma Instagram, duka a Nurul Haq News ko www.nurulhaqnews.com. A madadin hukumar gudanarwa ta Nurul Haq News tare da editanmu na wannan rana Isa Nuhu da ya tattara mana labaran game da tallafin abokin aiki. Sunana Fatima Abdullahi Harun, nake cewa muni lafiya.